Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da magana mai girma, shine Rasha ta sanar da ƙwace yankin Luhansk. Yanki mafi girma daga cikin yankunan Ukraine guda huɗu wanda Rasha ta mamaye tun a shekara ta 2022. Muhimmin abu na biyu da zamu tattauna akai shine yunkurin Turan Yamma wajen ficewa daga yarjejeniyar Anti-Personnel Mines Treaty, wato yarjejeniya wacce ta hana amfani da wasu wato nakiyoyi na musamman waɗanda ake kira suna anti-personnel mines. To Turawan Yamma suna nan suna ta ƙoƙarin ficewa daga cikin wannan yarjejeniya duk don su samu damar da za su yaƙi Rasha. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A shirin da ya gabata mun tattauna game da yadda Rasha ta kai miyagun har-hare da jirage marasa matuƙa samfurin Shahid na ƙasar Iran, wanda hakan ya bayar ga mummunar ɓanna ga Ukraine. Kamar da muka tattauna game da gwajin na'urar tsaro ta haske wacce Rasha ta yi mai taken Laser Energy System, wacce muka ce tana lalata dukkan wani jirgi marasa matuƙi ba tare ta tarwatsa shi ba, saboda ba ta da alburushi, kawai tana lalata, tunda ita na'ura ce ta haske, tana lalata kamar haske ne da zai je lalata dukkan wasu shirye-shirye na lantarki da aka wa jirgi marasa matuƙi ko wasu makamai da rokoki da sauransu, ta yadda ba za su yi tasiri ba, za su faɗo, ƙarshe Rasha ta kwashe su a matsayin ganimar yaƙi, ta yi amfani da su wajen yaƙar maƙiya. To wannan na'urar tsaron da suka gabatar a jiya ta ɗauki hankali sosai da sosai, banda ita ma da wasu gwaje-gwajen da Rasha ta yi. To a yau kuma Rasha ta sanar da ƙwace yankin Luhansk. Yankin Luhansk ɗaya daga cikin yankuna huɗu wanda Rasha ta mamaye a watan Satumba na shekara ta 2024, inda Rasha ta fito a hukumance ta sanar da ƙwace yankin bayan ta yi zaɓe na kamar raba gaddama, wanda mun yi tsokaci akan wannan zaɓen a lokacin da muke agar magana game da yaƙin Rasha da Ukraine, cewa Rasha ta gabatar da zaɓe, ƙarshe ta fita da sakamakon cewa 'yan ƙasa sun zaɓi, ma'ana na waɗannan yankuna sun zaɓi kasancewa ƙarƙashin Rasha, ta zartar da hukunci cewa wato sun koma ƙarƙashin ikon Rasha. Waɗannan yankuna su ne Donetsk, wanda Donetsk yana gabashin Ukraine, kuma dalilin da yasa Rasha ta yi ikirarin wato cewa ta cinye zaɓe, 'yan yankin sun zaɓe ta, saboda da yawa daga cikin mazauna yankin 'yan Rasha ne, sannan suna magana da yaren Rasha. Haka zalika yankin Luhansk shi ma dai yana gabashin Ukraine, yana makwabtaka da birnin Donetsk. Haka zalika birnin Zaporizhia wanda ke kudu maso gabashi, a wanda a nan ne babbar tashar wutar lantarki ta Ukraine take. Sai kuma birni na huɗu shine birnin Kherson da ke kudu maso yammacin ƙasar. To waɗannan yankuna da Rasha ta shelanta bata gama mamaye su ba, amma dai ta mamaye wasu yankuna. To a yanzu sanarwa ta fito a wannan shekarar ta 2025, a yau ɗin nan 29 ga watan Julai, Rasha ta fito ta sanar da cewa ta ƙwace iko, ta gama mallake gabaki ɗaya birnin wato yankin Luhansk. A baya in kun ji ta mamaye, tana mamaye wasu wato yankuna ne na Luhansk. To amma yanzu gaba ɗaya yankin Luhansk ta shelanta cewa ta ƙwace iko da shi, tare da faɗin magana ta isa da bunƙasa da ƙarfin gwiwa cewa duk yankin da ta ƙwace ya tafi kenan har abadan abada, ya zama ƙarƙashin ikon Rasha. To fa duk da irin wannan ikirari da Rasha take na mamaye waɗannan yankuna, Ukraine ba ta ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da kai farmaki akan Rasha ɗin, kamar da ita ma Rashin take ci gaba da kutsa yankunan Ukraine. Amma daga ɓangaren Ukraine tana harba jirage marasa matuƙa da yawa akan Rasha, sai da Rasha tana kakkaɓe su, kamar yadda ma'aikatar tsaro ta Rasha ta ce ta lalata wato jirage 60 a daren jiya kaɗai. A wancan shirin mun ambaci ta lalata jirage 20, wannan karan a daren jiya jirage 60 ta tarwatsa na Ukraine wanda aka harba akan birnin, ba tare da ambaton wasu asarori da har-haren suka yi mata ba. Amma daga ɓangaren Rasha, Rasha na ƙara kutsawa a kudu maso gabashi na biranen Ukraine, inda ta kai kusa da birnin Sumi, ta yi sansani, sojojin ta suka yi sansani a wato mil 12 tsakaninsu da birnin na Sumi. Waɗannan sojoji da Rasha ta tura wannan yanki an ce sun kusa kai wato kimanin mutum 50,000 ne ko ma sun ɗara. A nan suka yi wato sansani, wanda tun a baya a farkon mamayar Rasha ga Ukraine a waɗannan yankuna, Ukraine ta shelanta jibge sojojin ta kimanin mutum 20,000. To kaga kuma an ce adadin ya ta ƙara wani adadi da wasu 'yan ƙananan rundunoni. To wannan adadi na sojoji mutum 20,000 muka duba za mu ga adadin na Rasha yana nema ya linka su so uku, wanda Ukraine ta yi ikirarin cewa dama haka siyasar yaƙi Rasha take, ƙoƙarin mamaya ta hanyar Auna tare da lissafa adadin sojoji sau biyu ko sau uku. To haka Rasha ta tura dakarunta kimanin mutum 50,000 suka yi sansani a kilomita 12 kafin a shiga birnin Sumi, wanda yana kudanci na, afwan, yana wato kudu maso gabas na birnin na ƙasar Ukraine. Ba shakka wannan cin tazara ce mai girma, kuma yunkuri ne ba ƙarami ba Rasha ta yi na wato ƙwace birnin Sumi, wanda hakan ke nufin cewa dakarunta kimanin mutum 50,000 suna iya fadawa cikin birnin. A halin yanzu dai suna nan akan iyakar birnin na Sumi. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu. Anti-Personnel Mines Treaty. Ko ka san me ake nufi da Anti-Personnel Mines Treaty? Wata yarjejeniya ce ta musamman wacce aka cimma a 1977 a ƙasar Canada, a babban birnin ƙasar mai suna Ottawa. Shi yasa ake kiran wannan yarjejeniya kuma da Ottawa Agreement. Wace irin yarjejeniya ce wannan? Yarjejeniya ce da ta haramta yin amfani da wani nau'i na nakiyoyi mai hatsarin gaske da ake kiransa da suna anti-personnel mines. Waɗannan nakiyoyin nakiyoyi ne da ake iya binne su, idan aka taka, duk wanda ya taka su zai tarwatse take a nan. Ko dai bam ɗin zai tashi da shi sama ya dawo da shi ƙasa, ko dai tarwatsa shi ko kuma ya raunata shi. Duka dai wannan nakiyoyi suna halaka mutum wato har lahira, ko kuma su bar mutum da miyagun wato raunuka. Hakan ce ta sa ƙasashe da dama suka nemi a haramta amfani da waɗannan nakiyoyi. Saboda na ɗaya dai ana yin harin kwanton ɓauna da su, shi kuma harin kwanton ɓauna shine mafi sharrin yaƙi wanda sojoji suke matuƙar jin tsoro, saboda yaƙi ne da wanda baka sani ba zai iya afka maka a ko da yaushe. To a da gabanin samar da irin waɗannan nakiyoyi masu waɗanda ake binne, wanda mutum yana takawa baya buƙatar ma ya ɗaga ƙafa za su fashe da shi, ko baya buƙatar wani ya danna wani abu daga nesa za su fashe da shi. To da can a baya, gabanin ma fikirar abubuwan ne abubuwa, akan yi kwanton ɓauna ne ta hanyar ɓuya a cikin wani guri, idan mutane sun zo sai a afka musu. To bayan ƙirƙiro nakiyoyi da ake binnewa da nau'ikan bamabamai, shine ake binne su. To saboda hatsarin waɗannan bamabamai ne yasa ƙasashe da dama suka amince da shiga wannan yarjejeniya. An ce kimanin ƙasashe 165 su ne suka shiga cikin wannan yarjejeniya ta Ottawa Agreement, wanda hatsarin waɗannan nakiyoyi yana kama da hatsarin makaman nukiliya. Bambancin su kawai, waɗancan zai wa adadi mai yawa ɓanna ne na mutane fararen hula da sauransu, wannan kuma zai ritsa ne da sojoji waɗanda aka dasa ko waɗanda suka wato nufaci wani yanki. Ƙasashen da suka ƙi 'yan ƙalilan ne, ƙasashe mafi yawa sun yarda sun shiga cikin yarjejeniya ta haramta amfani da wato waɗannan nakiyoyi. Ƙasashe 'yan tsirari ne ba su yarda ba, waɗanda sun haɗa da ƙasar China da ƙasar Rasha da Iran. Daga nan ne za ka gane dalilin da zai sa ya sa ainihin wato Hamas suke amfani da nakiyoyi waɗanda wala'alla suna daga cikin irin wannan nau'in. Zaka ji suna yawan ambatan anti-personnel. Na'am, su ne dai anti-personnel mines, suna ambatan cewa sun binne musu, sun fasa su ga sojojin Isra'ila. To Hamas suna samun makamai ne kai tsaye daga Iran kamar da ka sani, ko da yana ɗaya daga cikin da suke samun makamai na Iran, wani lokacin makaman Rasha, wani lokacin na China, wani lokacin na Koriya ta Arewa. Akwai wani lokacin ma hada makaman NATO sukan je hannun Hamas ta hanyar Ukraine, kamar da muka shirya akai. An zargi Ukraine tana sai da makamanta idan NATO ta bata, wasu na zargin Rasha ce take cin Ukraine, ta ce Ukraine da yaƙi take kwashe makaman sai ta miƙa ga Iran ta siyarwa da Iran ko ta musayan makamai da Iran, ita kuma Iran takan bawa Hamas, wallahu ta'ala a'lam. To an ci ma wannan yarjejeniya 1977 na hana amfani da waɗannan nakiyoyi, shine aka kira wannan yarjejeniya da Ottawa Agreement. To ƙasashen Turawan Yamma, musamman ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar ƙawance ta NATO, daga cikin ƙasashen da ke mara Ukraine baya, sun yi nazari sosai game da yadda Rasha take mamayar Ukraine. Hakan ya sa su a cikin damuwa sosai. Na ɗaya, Rasha za ta iya ci gaba da faɗaɗa mamayar ta ga Ukraine, tana iya ƙwace iko da Ukraine. Ta za a iya magance wannan matsala? Na biyu, Rasha za ta iya waiwaye su, suma tana iya mamaye su kamar da ta mamaye Ukraine, duk da yake ba sa ƙarƙashin ikonta. To amma yaƙi ɗan zamba ne, ko in ce yaƙi mace ne mai ciki, ba san me zai haifar ba. Wataran wasu dalilai na yaƙi za su iya waiwayo da Rasha kansu, musamman kasancewa suna da hannu wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar Rasha akan Ukraine. To ta za a magance barazanar Rasha, musamman kasancewar Rasha ta ƙware wajen land incursion, wato kutsen kan tudu? Ta za a isa magance wannan matsala ɗin? To sai suka duba suka ga cewa hanya mafi sauƙi shine su koma yin amfani da waɗannan nakiyoyin na anti-personnel. To amma ba zai yi su koma ba saboda suna cikin wannan yarjejeniya. To fa hakan ce ta sa da yawa daga cikin waɗannan ƙasashe na Turan Yamma suka fara yunƙurin fita daga cikin wannan yarjejeniya. Ƙasa ta kan gaba ita ce Ukraine. Na'am, dama Ukraine dole ta zama ita ce kan gaba saboda ita ce take ƙaruwa tsumu-tsumu, ita ce a tsakiyar barazana. Domin a halin da muke cikin yanzu, tuni Ukraine ta miƙa wa 'yan majalisunta Wato buƙatar wato rattaba hannu akan amincewa da fitar Ukraine daga cikin wannan yarjejeniya ta Ottawa. An ce su kawai ake jira su rattaba hannu, shikenan za a sanar a hukumance cewa Ukraine ta fice daga cikin yarjejeniyar. Kamar yadda kake gani a nan, "Ukraine on track to withdraw from Ottawa anti-personnel mines", a rahoton Reuters. Haka zalika rahoton AP ya ambaci cewa Finland ita ma ta gabatar da zaɓe na yunkurin ficewa daga cikin wato ko wannan yarjejeniya. To fa Allah muku rahama, wannan ya nuna muku tsananin razanar da ƙasashen Turan Yamma suka yi da Rasha. Kowace ƙasa tana jin tsoron kada Rasha ta mamaye ta, dan da Ukraine ita ce kan gaba wajen razana, don haka za su fice daga wannan yarjejeniya don su samu damar dasa waɗannan nakiyoyi ta yadda za su sha makance kansu daga shigowar Rasha. Wasu rahotanni na cewa wasu daga cikin ƙasashe da sun haɗa da Lithuania da Finland, Estonia da sauransu sun lashe takwabin ma za su gina shinge, za su yi ƙoƙari su gina shinge tsakaninsu da iyakoki a tsakanin iyakokinsu da na Rasha. Za su gina shinge na waɗannan nakiyoyi na anti-personnel mines a tsakaninsu da Rasha. Da haka za su gina katangar nakiyoyi kenan, ta yadda idan sojojin Rasha suka kusanci wurin, suna zuwa za su taka waɗannan nakiyoyi su tashi da su. Da haka ne za su yi wa kansu garkuwa. Kaga kenan kamar a da mutane idan suna jin tsoron kada yaƙi ci su, za su gina ganuwa ta yadda ba zai yi a tsallaka ba. To su kuma za su samar da wato kamar shinge na tsaro wanda za su gina shi ta hanyar binne waɗannan nakiyoyi a wannan yankin. Ba shakka wannan duka yana maka yadda suka tsorata da Rasha da kuma abin da suke gudun ka iya zuwa ya je ya zo. To amma ita Rasha dama, kamar da muka faɗa, ba ta cikin waccan yarjejeniya, tuni ta yi fice wajen amfani da waɗancan nakiyoyi. Wala Allah sun yi koyi da ita ne, kasancewar ƙoƙarin kutsansu a cikin Rasha ɗin ya ba su wahala. Ta iya Rasha ta yi amfani da irin waɗannan nakiyoyi wajen halaka sojojin Ukraine da ƙawayensu da suka gayyato daga cikin NATO suka ƙoƙarin kutsawa Rasha. Shi yasa su ma suka fice daga wannan yarjejeniya ko suke ƙoƙarin ficewa don su samarwa da kansu irin wannan tsaro. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.